Dama mun daɗe muna kira da mutanenmu, in Allah da yadda aka kwaci burtalansu, aka kwaci makiyayinsu, aka ƙwace musu wata duk sanda da zai zama za su samu walwala akan harkar kiwo, to in Allah da in sun zaɓi Abba za ta dawo. To alhamdulillah. Muhammadu Buhari ya iya To alhamdulillah, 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 Allah mun gode ma yadda kai mana wannan ni'ima wacce mun san ba wayen mu bace, ba iyawan mu bace, ba kuma isan mu bace. Ba abin da za mu cewa Allah sai dai mu yi maka godiya. Bayan wannan kuma zan ƙara godiya da al'ummar jihar Kano a gaba ɗayansu, don ba zan ce iya 'yan Kwankwasiya ba, dukkan wanda ya bamu gudunmawa akan wannan zaɓen da muka yi na zaɓar a ainihin Abba Gida Gida a jihar Kano domin canza canji akan canji, ko ba don komai ba, su mutane su ne alƙalai, kuma sun nuna mana alƙalai ne, kuma sun tabbatar da alƙalancin su akan canja gwamnatin nan wacce bata san muhimmancin ɗan adam ba, wacce ba ta jin kira, ba ta jin bari, ba ta jin ihu, ba ta jin tausayin al'ummar jihar Kano. Ita ce sarkin yanke-yanke, ita ce sarkin datse-datse, ba masallaci ba, ba makarantu ba, ba makabarta ba, ba makiyayu na Fulani ba, ba burtale na Fulani ba. Saboda haka wannan lokaci ne wanda ya kamata in gode wa mutanen jihar Kano 100%, ko ba dan komai ba, yadda suka kauda tunaninsu akan me ake basu, musamman yadda suka ƙirƙiri wani tsari. Daman su ne muka san su akan cewa da an yi wani abu sai ka ji ana cewa jagoran tsiya da tsiya tsiya, a yana cewa mutum ya ci taliyar ƙarshe. To alhamdulillah, a wannan taliyar ƙarshen su ne za su ci taliyar ƙarshen, kuma suka ɗauko taliyar suka zo suka rinka ba mutane da atamfofi, shirin kamara da menene suka rinka bayarwa akan a zaɓe su. Allah da ikonsa an kai gabar da muka rinka wayewa da mutane kai akan cewar mutum ya karɓi kayan nasu, daman haƙƙinka ne, kuma ka zaɓi ra'ayinka. Wanda ike kowa ya riga ya sa abin da aka yi a jihar Kano, sun ba da atamfa, sun ba da taliya, kuma ba su kai na ga abin da suke so ba, duk da sun ƙirƙiri wani abu na soke-soken akwatuna da kusan wannan ƙara akwatuna na bogi da kuma ainihin rijista ta zaɓe da kuma abin da ake kira overvoting. Duk wannan abin bai ba su nasara ba, sai da Abba ya yi sama-sama da su, ya nuna Allah ya sake su a ƙasa. To ba abin da za mu cewa mutanen jihar Kano illa mu gode musu, musamman in ka dawo mu a ƙaramar hukumar Nasarawa ta yadda ta zama zakaran gwajin dafi a ƙarƙashin jagorancinmu na tafiyar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Nasarawa, a kan musamman ɗan majalisarmu na jiha shine MB Aliyu Gama, da yadda muke bashi gudunmuwa kuma ya bamu gudunmuwa a tafiya irin ta Kwankwasiya. Sannan bayan wannan, in ka kalli jihar Kano yadda ta canza ranar, har ruwa aka yi sakamakon farin ciki. Ita kanta duniyar ma zan iya cewa sai da ta samu wani canji sakamakon canji akan canji akan mutanen nan. Kowa ya riga ya gaji da su, kowa sun ishe shi, sun daki wancan, sun zalunci wancan, sun karɓi kayan wancan, an yanke kayan wancan. Yanzu ka duba yan adaidaita sahu, har a ƙasa suka rinka zub da ruwa suna sha saboda jin daɗi. Saboda haka dole ne ba abin da zan wa mutane illa in gode musu a matsayina na ɗan Kwankwasiya kuma ba kwankwashin Bafulatani. Bayan wannan, zan yi amfani da wannan damar a matsayina na Bafulatani a ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Fulani Action Group Kwankwasiya Najeriya, wanda na san Kwankwaso ya san da ita, Abba ya san da ita, duk wani ɗan Kwankwasiya ya san da ita. Ita ce mai ƙoƙari a social media, ita ce mai ƙoƙari a rediyo, ita ce mai ƙoƙari a YouTube, duk abin da ya kamata akan ya za a yi mutane su nemi canji. Dama mun daɗe muna kira da mutanenmu, in Allah da yadda aka kwaci burtalansu, aka kwaci makiyayinsu, aka ƙwace musu wata duk sanda da zai zama za su samu walwala akan harkar kiwo, to in Allah da in sun zaɓi Abba za ta dawo. To alhamdulillahi, ba daɗewa na zo na kira dan Allah su rabu da wasu ƙungiyoyi na buge. Akwai Miyetti Allah, akwai Fuldan, akwai Kautal Hore, akwai Tabital Pulaaku, wanda na faɗa daman ciyamomin su, wallahi akwai wanda ko akuya babu a gidansu, amma wai su ne shugabanni na Fulani. An tara su a Coronation House, aka yi musu alkawari za a ba su yan kuɗaɗe sai kuma za a ɗauki wasu matasa aikin yi. To na san har kawo yanzu duk da gwamnatin ta faɗi ba a ɗauki wannan matasan aiki ba. Kuma mun kira da Fulaninmu akan cewa su zo su zaɓi wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida, za ta ɗora daga inda Kwankwaso ya tsaya. Lokacin da Kwankwaso ya mulki ya mana wani abu guda biyu ko guda uku. Na farko, ni ɗin nan akwai wanda na sani sun amfani Kwankwaso da ɓangaren kiwo da ɓangaren noma. Alhamdulillahi, da gwamnatin nan ta Ganduje ta zo, a matsayinta na Bafulatani, duk inda ya zauna yana bandirawo, bandirawo, bandirawo. To daman na faɗa, duk inda ka ji mutum yana cewa bandirawo, to mutum ɗaya kenan. To amma in kana bandiraɓe da yawa su ne Fulani. To ina kira da yan uwana a Fulani, mi nodda bandiraɓe en Hulɓe non no ɓe dokki min bambol ɓaawo e ɗum cuɓal ngal ɗum waɗi ngal Abba Da ɓe ɗum ƴaɓɓi ɗum, mi yetta ɓe non no ɓe gosni hoore maɓɓe, ɓe tokkiranayi ɓe tagaɓe, ɓe na ɓe duniya ba. Mi andi kadi daman na ɓe mbaɗe gam ko wannata hulɓe ba, ko durdude, ko durngol, ko goɗɗum fi ko nangi ɗon to ɓe joɗoto ba. To mi hammo joni nan to Allah jaɓi, daga Allah rokki Abba Kano, to Allah jaɓi hulɓe nanay belɗum. Kadin to Allah jaɓi non no cuɓtuɗon Abba, on nanay belɗum. Minon emin nder yaadu Abba Gida Gida yeeso yeeso. To Allah jaɓi min mbi'ay ɓe fuu ko hani o waɗana hulɓe. To Allah jaɓi fuu ɗon to en cetani on durdude, ko ɗon to yarnoton, ko ɗon to tokkoton burtol mon, to Allah jaɓi in wattiray ngol. Saboda haka ina so in ƙara juyawa kamar yadda na san wasu sun ji, wasu kuma ba lallai su ji ba. Wannan harshen shi nake alfahari da shi na Fulatanci. Insha Allahu Abba Gida Gida zai ji koken mu. Mu Fulani an yankan mana burtalai, an yankan mana makiyayu, an yankan mana makiyayu, dama an kwata. To in Allah yadda Abba Gida Gida ya mana alkawari zai dawo, zai karɓo mana haƙƙin mu bi iznillahi ta'ala. Wannan gwamnati Kwankwasiya gwamnatin kowa da kowa ce, gwamnatin ba Kwankwashe ce, gwamnatin ba wanda ba dan Kwankwasiya ba ce, gwamnatin duk mutumin jihar Kano in Allah ya sai ya alfahari da wannan gwamnati.